Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 22. Ɓangaren Fituwa kuwa 'yar Dubai, kasancewarta mai mu'amala sosai da yanar gizo, sai ga abin nema kuma ya samu. Bidiyo sosai tai tana kuka, ga hotunan Umita da Humaira daga ƙasa ta ɗora a shafinta, tana addu'ar Allah ya bayyana su. A ƙarshe ma har da sanya muryar shahararren malamin nan wato Sudes yana addu'a. Ko da ta ɗora hankalinta kwance ta shiga duba yadda ba a ɗauki dogon lokaci ba, bidiyon ya yaɗu. Nan fa jama'a ta suka fara jajanta mata, suna tambaya ta dama Humaira mai shafin kayayyakin abinci ‘yar uwarta ce? Da yawa ma waɗanda ba su san Humaira ba ko shafinta suka dinga following ɗinta. Lokaci guda shafinta ya jama'a fiye da 30,000. Haka nan shafin Umita ma ya yi jama'a. Rayhana tana kallon duk abin da ke wakana, amma ba ta magana. Ƙarshe ma sai ta kashe wayarta gaba ɗaya ta ajiye. Dan da Abba ya shaida musu kuɗaɗen da aka ce a bayar na fansar Humaira da Umita ta ji ‘yan nutsuwa. Ko ba komai kenan suna lafiya, kuma Abba ma ya tabbatar musu da ya ji muryoyinsu, amma bai ce musu ga a yanayin da ya ji su ba, gudun kada ya tayar musu da hankula. Fadil da Abibi suka shirya tsaf a washe gari zuwa gidan su Humaira kamar yadda Fadil ɗin ya nema. Hankalinsa ya kasa kwanciya da zamansa a asibiti, alhalin ba a ga Humaira ba, kuma bai je ga iyayenta ba. Wannan ne ya sa su Alhaji goya mishi baya, da haka ana bashi takardar salama ya kama hanyar gida. Sun samu tarba ta mutunci daga Abba. Taslim ko tana ganin Fadil a matsayin saurayin Humaira ya zo jajantawa, ji ta yi hankalinta ya mummunan tashi. Kishin nan da daɗe na Humaira ya taso mata ya soma cin zuciyarta. Har gobe akwai son Fadil a ƙirjinta. Ta kuma tabbata da a ce shi ta aura, da yanzu wani labarin ake ba wannan ba. Kusan lokaci guda suka shigo gidan da Fadil, a nan ta gan shi. Shi ko ɓangaren Abba suka nufa, yanda Kasim da ya musu iso ya raka su ciki. Fauziya ce ta mata rakiya gidan. Tana kuma lura da sauyin da ya zo mata lokaci guda, sanda Kasim ya da yana shaida mata ai maneman auren Humaira ne. Ta yi shiru bata ce komai ba, tana ƙara nazarinta. A falon ta bar Fauziya ta faɗa ɓangaren Anna tana huci. Nan ta tarar da ita zaune da Jannat, wacce ke zaune tana tauna gashasshiyar kaza da ta siyo suna hira da Anna. Kai ka ce babu wani tashin hankali da yake faruwa a gida. Ganin yanayinta ya sanya su dubanta. To me ciki, yau kuma wa ya taɓo ki? Ta zauna idanunta suka ci ciko da ƙwalla yayin da zuciyarta ke faman ta farfasa. Kwafatai kana ta amsa. Wai Fadil na gani ya zo jajanta a Abba fa. Har yanzu dama yana tare da Humaira? Shi ne don munafunci Humairan ta ci amanar mami ta ɓoye zancen? Murmushi Jannat tai. Ke banda abinki ina Humaira take yanzu? Kina tunanin shirin na wasa ne za ta dawo? Ai daga can inda take sai wata duniyar kuma ba wannan da muke ciki ba. Duk wanda ya samu dama ya dama. Kuma da kike wannan maganar, ba yanzu gashi nan kin aure Hamza ba? Ba kya son saki ga bari ciki ya shige ki? Ran Taslim ya ɗan yi sanyi, jin yadda Anti Janna take faɗin ƙaddarar Humaira, kai ka ce ita ce take rubuta haka. Batun cikinta ya ƙara jefa ta damuwa. Dama ba da sa ranta ta samu ba, kuma Hamza ya rantse sai ya mugun saba mata idan ta zubar. Wallahi anti idan zan iya samu na auri Fadil, zan iya kashe ko nawa ne a min aiki akan Hamza ya sake ni. Anti wai kin taɓa ganin Fadil kuwa da irin yadda ya haɗu? Wallahi ba zan iya zuba idanu wata ta ƙwace min shi ba. Anna tsohuwar banza ta kwashe da wata irin dariya, madadin ta kwaɓe ta akan wannan haramcin da take aikatawa. Sai ma ta ce kina da Jannat Firdausi? Ai babu ke babu wata fargaba. Yadda aka yi wancan haka wannan ma zai kasance labari. Suka yi dariya, can kuma Jannat ta jinjina kai. Kowane ne wanda ya aikata wannan kidnapping ɗin ya matuƙar burge ni. Da a ce ina da dama ganinsa sai na mishi babbar kyauta. Sai hakan kuma ya zo mana da nasara akan gaba. Dan boka ya tabbatar min a can Humaira za ta haɗu da ajalinta. Ita kuma Ummita babu tunanin za ta rayu, balle ma har su samu damar kuɓuta su dawo. Kawai dai zan so dawowar ita Ummita, yarinyar ta iya bauta. Taslim ta yi murmushi, ni ma dai Ummita bata min komai ba, ba ni da wani kulli da ita kamar Humaira. Wallahi anti na tsane ta, na kuma tsane duk wani mai santa. Har da ni kenan? Suka jiyo don ganin mai furucin a razane. Taslim ce ta soma kau da kanta gami da jan guntun tsaki ciki ciki ba tare da ta ce uffan ba. Rihana wacce ta gama jin dukkanin munanan maganganunsu ta tako tsakiyar ɗakin sosai ta ci gaba da magana. Har da ni kenan? Wannan ba Umita ko Humaira kaɗai kuka tsana ba Anna, har mu jinin Abba. Na yi mamaki dama anti da baki ɗauki mataki akan abin da Humaira ta yi miki kwanakin baya ba. Ashe dama ke tarkon da kika ɗana babba ne? Ashe wannan damar kike jira? Kai duniya, mutum ya ƙi mutum, har ta kai yana mishi fatan mutuwa? Me suka tare muku? Ku ji tsoron ranar da haƙƙin su Humaira zai kama ku. Me kika ji an ce da zaki rufe mutane da faɗa kamar kina magana da Musin ko Walid?
Janna ta furta a ƙoƙarinta na shanye firgicin da ta ɗan shiga. To ko da a ce ba su da hannu a satar Humaira da Umita, ai wannan barin zancen da suke zai iya jawo musu matsala, tunda ana kan bincike ne. Ko a yau ɗin da safe ma sai da DPO ya zo gurin Abba. Rihana ta yi murmushin takaici. Kar ku yi tsammanin ban ji mugun kullin da kuke yi wa bayan Allah nan ba, amma ku sani, Allah na tare da bayansa a duk inda suke, kuma cikin kowane hali. Na rantse muku, duk iyayenku, duk iya ƙoƙarinku, ba za ku iya kawo sanadin ko da karta a ƙafarsu ba, balle ta kai ga rasa rayukansu. Face sai da izinin Allah da ya halicce su. Ku yi dukkanin ƙoƙarinku, akwai ranar ƙin dillanci. Tana kaiwa nan bata ko ƙara kallon su ba, balle ta ji me za su ce, ta sa kai ta fice daga ɗakin a guje zuwa nasu ɗakin, wanda suka mallaka da su Humaira a baya. Haka kawai sai ta buɗe sif ɗin kayan Humaira da Umita, ta fito da abin da suka fi so a cikin kayan nasa ta yi ta kuka. Lamarin da ya sanya mami hana ta kwanan ɗakin, sai dai a nata ɗakin. Ba za ta iya misalta baƙin cikin da take ciki ba, sanadiyar ɓatan ‘'yan uwan nata. A gefe guda ga baƙin cikin kasancewar Janet ‘'yar uwan mamunta, ballantana a kai kan Taslim da take jin kamar ta shaƙe ta. Sai ko Anna, da har ba ta ƙauna ganin fuskarta a kwanakin nan, dan da ta nuna ba ta wani baƙin ciki da ɓatan ‘yan uwanta. Abba yayi wasu Fadil tarba ta mutunci da dattako. Gaba ɗaya idan ka ga Abba sai ya mugun baka tausayi, sakamakon yadda ya koɗe ya kuma rama. Ka yi haƙuri Fadil, insha Allahu ƙir sai rage na kammala haɗa kuɗaɗen fansansu. Lafiya ƙalau za su da hannunmu, kai dai ka ci gaba da addu'a. Fadil ya ƙara yin ƙasa da kai. Aban da yake da burin ya waye gari ya gan shi a gabansa da zimmar neman auren Humaira, su yi hira da dariya tsakaninsu. Sai gashi nan ganin da suka yi wa juna na farko ba mai daɗi ba ne ko kaɗan. Zuciyarsa ta yi rauni, nan da nan kuma ya ji idanuwansa sun kawo ruwa, da kyar iya daurewa ya amsa. To Abba, Allah ya kuɓutar da su. Abban ya amsa da amin. Yana so ya ce idan da yadda zai tallafa a bashi dama, amma baya so Abban ya ga kamar ya mishi katsalandan. Wannan dalilin ne ya sa shi ya ja bakinsa ya shiru. San ɗan jima a nan har Abba yake faɗa musu kawun Humaira yana hanya daga Niamey, ƙasar Nijar. Suka yi masa fatan isowa lafiya. A ƙarshe dai IBB ya soma Abba sallama kan za su wuce, ganin Fadil kamar ma bai da niyyar motsawa. Bayan fitarsa Abba ya tagumi cike da tunani. A yanzu duka duka dai abin da ya haɗa bai fi miliyan 6 ba. Ya kuma sani muddin ba gidansa da suke ciki zai siyar ba. Bayan motocinsa da ya saka a kasuwa ya siyar. To fa babu inda zai samu cikon miliyan 10 na fansar yaran nasa. Yana wannan hali ne mami ta yi sallama, ya amsa gami da bata damar shigowa. Ta shigo sanye da hijabinta ta zauna gefensa, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ta ce, baƙi kai ne? Ya numfasa. Eh, yaron nan Fadil ne ya zo da abokinsa, ba su jima da tafiya ba. Ta ɗan yi jim sai kuma ta numfasa ta ce, Allah sarki. Daga haka bata ɗora komai ba. Shiru ya biyo baya kafin Abba ya girgiza kai. Ya ce, Maryam, an zo gaba da dole sai na sayar da gidan nan na cika kuɗin fansar yaran nan. Idan ya so sai mu koma wanda bai kai shi ba. Lokaci na ƙurewa sosai, kaina ya kulle gaba ɗaya. Dole in tashi in nemi mai siya. Ko kaɗan a kuɗin aka bani zai isa na cika na kai wa waɗannan mutanen. Murmushi mami ta yi. Kamar ka san shawarar da na zo da ita kenan abban yara, sai kuma na ji daɗi da ta kasance kai ma ka yarda da ƙaddara. Sai da gidan shi zai fiye mana alkhairi, matuƙar za su bar yaranmu su dawo gare mu. Abba ya jinjina kai. Haka ne Maryam, dama na riga da na yi magana da lauyana. Na kuma ba da dama a sa gidan a kasuwa. Ina ta tunanin ta yadda zan sanar miki, kada ki ji abu sama. Shi, haba abban yara, wace irin magana kake yi ne? Menene a ciki don ka sadaukar da abin da yake mallakinka don fansar yarana? Idan da a ce yau ni na mallaki wata dukiya, kana tunanin ba zan iya sadaukar da ita domin ceto ransu ba? Dan Allah kada na sake jin kamar kana bambanta Humaira da Umita da ‘'yan uwansu. Dan fara al'amarin na su Humaira Abba bai yi koda murmushi ba sai a yanzu. Ya kamo hannun mami ya riƙe gam cikin nasa. Ina ƙaunar ki Maryama. Allah ya miki albarka. Na gode da kika fahimce ni. Ita ma murmushinta ta faɗaɗa gami da shafa gefen fuskarsa. Ni ma ina ƙaunarka. Yanzu ajiye godiyan nan. Ka daure ka sa abu a cikinka, sai a je a sanya za a yi. Ina fatan dai baka faɗa DPO yadda aka yi ba ko? Har Abba ya buɗe baki zai magana, sai ya tuna yadda suka yi da DPO da safe. Sun tattauna ya sanar da shi komai, bai rufe akan batun kuɗaɗen fansan da ake nema ba. Ko da wasa yallaɓai kaka nuna kowa ka faɗa min halin da ake ciki, komai kusancinka da mutum. Ka ɓoye wannan tattaunawar tamu, saboda mutane abin tsoro ne. Ko da a ce ka faɗa wanda ka yarda da shi yadda muka yi, to fa zai iya sanar da wani maƙiyinka. Kaf duniya tun da dai daga ni sai Alhaji Bashir muka san da hakan, to ya tsaya iyakar nan. Ko da a ce sun ƙara kiranka a waya, kar ka bari wani cikin iyalinka ko ma waye ya sani. Mu kuma za mu yi iyakar yin mu, mu yi ƙoƙari mu cafke su duk sanda aka tashi kai musu kuɗin. Mami ta nemi sani tana mai ƙura masa idanu.
Ya numfasa, "Babu komai Maryam. Ina tsoron ma na furta masa su ji labari tunda sun gargaɗe ni. Ba na fatan na samu matsalar da yaran nan za su rasa rayukansu." Ta jinjina kai, "Ina ji a jikina za su dawo gidan nan cikin aminci." Daga haka ta jawo kayan abinci ta shiga zuba masa tana lallaɓa shi don ya ci. Da kyar ya tsakuri kaɗan ya ci ya miƙe. Ya yi shirin fita don ganin ya kammala kafin ya kai. Cikin rashin sa'a aka rasa mai siyan gidan Abba. A ƙarshe dai tayin da ya ƙi karɓa na farko na iyayen Fadil, haka ne ya karɓi cikon miliyan 4 aka haɗa aka tashi kuɗin fansa. Babu abin da ya rage sai jiran waya daga kidnappers don a ji lokaci da kuma gurin da za a miƙa kuɗin. Mami bata sanya aka yi da batun gida ba. Abba dai ya ce mata an samu an haɗa kuɗin. Daga nan bai ƙara ko da harafin A ba. Humaira da Ummita na rakuɓa a lungu guda na ɗakin sun yi shiru don zuwa lokacin kukan ma ya ƙi fita. Haka ban ko ƙofar ɗakin aka shigo. Su uku ne dai da suka zame musu kamar baƙaƙen kumurci suka shigo. Suka ƙura musu idanu kamar za su lashe su. Wizi kamar koyaushe, sigara na hannunsa. Ya fesar da hayaƙi ya dubi babba da bad boy cikin murmushi, ya ce, "Ni zan fara, ko kuma sai ku biyo baya." Ba su ji daɗin wannan hukuncin ba, amma babu yadda suka iya. Hakanan suka lashe leɓensa suka ja gefe. Shi kuwa kai tsaye ƙarasa ya ko Ummita wacce ta kankame jiki guri guda ga jikinta da ke masifar rawa. "Ina za ku kai ta? Ku yi wa girman Allah ku yi haƙuri." Umaira ke zancen cikin ruɗu da tashin hankali. Suka kwashe da dariya. "Haba baby, ke ma ai zan zo kanki. Duk inda zan kai ‘yar uwarki ke ma za ki je. Kuɗin fansar ku aka kawo, za a tafi da ku gida." Umaira sam zancen bai shige ta ba. Balle Umita da bata san lokacin da ta shiga kuka sosai ba. Suna janta tana turjewa, Humaira na zabga uban ihu. Suka ɗauke ta da mari suka fidda ƙyallen da suke rufe mata baki da idanu. Haka Wizi ya ja Umita har sai da ya dangana da ita wani ɗakin. Humaira da suka fita suka rufe kamar ta yi hauka. Haka ta dinga bugun ƙofa tana gurnani kamar wacce ake zarewa rai. Babban fatanta bai wuce ta ceto Umita ba, ko da ba a ji ihunta ba, sakamakon rufe mata baki da aka yi da ƙyalle. Umita na ji tana ganin Wizi ya keta alfarmata. Tsananin azaba ya sanya ta sumiya ba tare da sanin inda kanta yake ba. Shi ko ya fito yana sharɓar gumi, ya dubi su Bad Boy cikin annashuwa, ya ce, "Ku bari shegiyar ta farfaɗo, sai ku far mata." Suman daɗi tai. Suka sheƙe da wata muguwar dariya. Yana kaiwa ne ya shige wurin Humaira. Tana ji an buɗe ƙofar ta saurin ƙarasa gami da shaƙe wuyan rigar Wizi tana saboda bakinta da yake a kulle, ta ma kasa magana. Ya yi dariya gami da tura ƙofar da ƙafarsa ta baya ya damƙe hannuwanta. "Haba my love, ko kawai nan da kike ai sai ki jigatar da kanki tun ma ba a je ko ina ba." Daga nan ya soma kicini ya raba ta da kayanta yana taɓa wasu ɓangare na jikinta. Nan da nan ta ji kanta ya soma wani irin sarawa, wani irin baƙin ciki da ba za ta iya kimanta ba ya tsaya mata cak a ƙahon zuci. Hasar da Wizi ya nasarar keta rigar da ke jikinta. A lokacin ne gaba ɗaya tsigogin jikinta suka mimmiƙe, idanunta suka ƙara turuwa suka yi ja, ba ta san lokacin da ta sha ƙuyansa ba har ya shiga kakarin mutuwa. Doyi ya ƙarfinsa da zimmar ƙwatar kansa ya kasa. Gashi ba damar ihu, saboda ko da ya yi abokan aikinsa za su yi zaton na lafiya ne. Haka suka ƙarasa har jikin ƙofar da bata rufe gaba ɗaya ba. A nan ne Bad Boy da ke zaune saitin ƙofar ya hangi hannun Wizi na lilo. Da wani irin gudu ya tunkari ƙofar. Shi ma babba ya mara masa baya. Da kyar suka tura ƙofar ta buɗe. Abin da suka gani ya mugun rikita su. Humaira ta zame musu kamar wata ƙaƙƙarfar damisa. Da kyar da su goshi suka ƙwace Wizi a hannunta. Babba ya fice da shi daga ɗakin, yayin da Bad Boy ya tunkare ta da niyyar kifa mata mari. Sai dai yanayin da ya ga ta taso ta tunkare shi, ya saka shi ficewa babu shiri. Nan ta kife zaune tana rirriƙe kanta da ke azabar sara tana huci, ga uban gumi kuma baki a kulle. Kukan nan da ta saba ta shiga rerawa mai mugun tsima zuciya. Ta fi rabin awa a haka, har bata san an shigo da Ummita an watsa ta a kusa da ita ba. Abin da Humaira ta aikata ne ya sanya Wizi dakatar da su daga keta Ummita haddi. Ya ce su ƙyale ta kafin su kashe su labari ya sauya, tunda gobe za su cafke kuɗaɗensu. Da wannan suka rufe su gam, suka bar gidan. Su Bad Boy da babba na ɗacin ran ganin samu da kuma rashi lokaci guda. Ganin haka Wizi ya musu alkawarin zai ba su sabuwar yarinyar su da ya a gurin mashayarsu kowannensu ya more da ita. Sun ɗan ji daɗin hakan, tunda ko ba kuma ita bariki ke yayi a lokacin, kowa kuma na mararinta. Ummita da har lokacin bata da kuzari, kusan ma yanzu suman zaune tai. Ga uban azaba da take ji a ƙasanta. Gaba ɗaya hawayenta ya kafe, ta ma kasa koda kukan. Tun shigo da ita abu ɗaya ne a bakinta take furtawa, sanadiyyar ƙyallen da aka cire mata. Inna lillahi kawai take ambato daga farko har ƙarshe. Wannan daren babu wanda ya rantsa sai Humaira da bayan gama koke-koken wani bacci mara dalili ya ɗauke ta, kamar yadda ta saba. A firgice Rehana ta farka daga mummunan mafarkin da ta yi, wai an soka Ummi ta wuƙa a wuya, Humaira kuma tana kwance cikin jini.
Wani irin ƙara ta saki mai firgitarwa, ta zabura ta miƙe daga kan gadon Mami ta nufi hanyar fita daga ɗakin. A bakin ƙofa ta ci karo da Mami, kasancewar asuba ta kawo kai, Abba ya fita masallaci. Cikin tsananin ruɗani Mami ta riƙe ta. Me ya faru, Rehana? Ta ruƙunƙume mamin, sai kawai ta fashe da kuka mai tsanani. Mami bata ce mata komai ba, ta shiga shafar kanta. Dan kanta Rehana ta sassauta kuka, sannan ta ɗago kai ta ce, "Mami, na yi mafarki mara daɗi akan su Humaira. Har yanzu ba su kira abban ba? Mami, akai kuɗaɗen na adamun da ‘'yan uwana yanzu kafin lokaci ya ƙure. Kar su kashe su." Mami ta riƙe hannuwanta. "Kar ki damu da mafarkin, ba lallai ba ne ya kasance gaskiya. Ki yi addu'a da fatan alkhairi. Ina mai tabbatar miki babu abin da zai faru da su. Lafiya ƙalau za su dawo gidan nan ki gansu." Rihana ta ɗauki maganganun Mami don ta kwantar mata da hankali kawai ta faɗa. Amma ina take da tabbacin ganin ‘'yan uwanta cikin kwanciyar hankali? Haka dai ta dinga lallaɓa ta, ƙarshe ta samu nutsuwa ta fice ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Amma har sannan ƙirjinta na dukan tara tara. Wannan dalili ne sanya ta tsayawa ta yi addu'a sosai har ta ja Alƙur'ani ta karanta, ta roƙar wa ‘'yan uwana ta tsari daga sharrin duk masu sharri. Ƙarfe 6 na safe daidai sai ga kiran Wizi ya shigo wayar Abba. Abba ya ɗaga, jiki na rawa, na yake tambayar ko kuɗaɗen sun samu. Ya amsa da eh. Daga nan ya mishi kwatancen inda za su haɗu. Ya ƙara da faɗin, "Ina ƙara gargaɗinka, kar ka sake ka yi kuskuren zuwa da jami'an tsaro. Idan ba haka ba, a gaban ka zan yanka wuyan 'ya'yanka." Abba ya hau girgiza kai kamar Wizi na gabansa. "A'a, a'a, ni kaɗai zan zo, ba zan saɓa alƙawarin ku ba." Daga nan ƙit aka kashe wayar. Ya ɗaga kai ya dubi lokaci, yanzu 6 da mintuna. An kuma ce mishi 7 daidai ya isa. Wannan dalili ya sanya shi miƙewa ba shiri ya janyo jakar kuɗaɗen. Tunanin ya kira DPO ya sanar masa yake, amma kuma yana jin tsoro kar su cutar da su Humaira. Sai dai ya shahada ya danna DPO kira. Suna cikin magana Mami ta iso. Abba bai ko lura da ita ba, don hankalinsa ya gaba. DPO ya ce za su fito cikin kayan gida kuma ba da motar aiki ba. Ya kwantarwa da Abba hankali ya nuna masa da kar ya damu, su Humaira za su kuɓuta a hannun ko masu waye. Mami ta dubi Abba a rikice bayan ya gama wayarsa. "Abba, yaran sun kira ka ne? Na ji kana sanar da DPO." Bai kalle ta bai ja akwatin jikinsa na tsima ya ce, "Eh Maryama, mun yi waya da su. Bari na je kan lokaci ya ƙure, mintuna kawai suka bani." Mami ta sha gabansa. "Me yasa za ka yi ganganci da rayuwar yarana? Menene dalilinka na sanar da DPO? Baka tsoron su cutar min da su?" Sai ta fashe da kuka, jikinta babu inda baya rawa. Abba bai da lokacin rarrashinta, sai kawai ya ce, "Ki yi haƙuri, babu abin da zai faru da su, lafiya ƙalau zan maido miki da su, insha Allah. Ku sanya na addu'a har na dawo dai." Yana kaiwa nan ya fice riƙe da makullin motar Janna da mamin ta aro masa tun jiya, an kuma zuba mai da dama, jiran kiransu kawai ake. Taslim da ke laɓa baya da sauri zuwa ɗakin Anna jikinta har tsuma yake. Abba yana hanya ma sai ga kiran Fadil. Abban ya kwantar masa da hankali ya ce sun yi waya yanzu nan, yana hanya fita amsar su. Ya tambayi Abban inda suka ce, kamar ba zai faɗi ba, sai kuma dai ya faɗa masa. Fadil ya ce zai biyo bayansa. Da kyar Abban ya hana shi gudun samun matsala. 7:03 Abba ya iso dab da kogin da suka yi masa umarni. Yana tsayawa ji wayarsa na ringin. Jiki na rawa ya fito ya ɗaga. "Mun ganka, ka fito da jakar ka ajiye a gefen wannan kogin. Mu kuma za mu turo maka yaranka. Ba ruwanka da kalle-kalle, ka saukar da kanka ƙasa har ka ajiye ka bar wurin." To, yana faɗin haka a gaggauce ya ja jakar ya fita. Bisa bin umarnin nasa kansa yana ƙasa, amma fa ta ‘yan maza kawai yake yi. Sai dai zuciyarsa na ta harba da ƙarfi. Sunayen Allah ya shiga ambatowa da fatan samun matsaya. Wizi ko da suke can gefe ƙasan wata ƙatuwar bishiya, suna ganin fitar Abba ya sa Bad Boy da Babba suka ciciɓi su Humaira da suka ba su ƙwayoyi suke ta bacci, ba sa cikin hayyacinsu. Suka nufi motar Abban da su don su sa su a ciki. Sai dai kiran da Wizi ya samu game da batun zuwan 'yan sanda gurin ya sa shi fitowa gami da daka su Bad Boy tsawa. "Ku dawo da su mu bar nan, shegen ya kira 'yan sanda." Jin haka sai kuwa aka soma harbi, da yake Allah ba a zalimin bayansa ba ne, sai kawai suka yashe su a gurin sakamakon harbin da aka yi wa Bad Boy a kafaɗa ya saki ƙara. Da gudu suka koma cikin motarsu, ƙiyi suka tayar da mota suka soma yunƙurin barin wajen. Abba da sai kawai maganganu ya ji da ƙara harbi, bai san sanda ya juya ba a ruɗe, hanta cikinsa na kaɗawa, don ya gama sadaukarwa su Ummita aka harba. Sai dai ganin sa a yashi a tsakar filin wajen ya saka shi sakin jakar kuɗin ya nufe su da gudun da a shekarunsa bai san zai iya ba. Zuwizi ko tuni sun bar wajen suna cizon yatsar wannan babba asara da suka yi. Yayin da DPO da mutanensa suka ƙaraso cikin zafin kuɓucewar da suka yi musu. "Yallaɓai, ba kuka ya kamata kai ba, kamata ya mu miƙa su asibiti." Jan haka sai abin ya ji kamar an masa tuni. Ya ɗaga Humaira, macen 'yan sanda da ta biyo bayansa ta ɗaga Ummita suka sa su a mota sai asibiti. Jakar kuɗaɗen kuma yana cikin motar 'yan sanda suka mara musu baya.
Fadil da ya kasa haƙuri ya biyo bayan Abba, kafin ya kai ga ƙarasowa ya hango Abba a mota, sai kawai ya ribas ya bi bayan su. Jikinsa babu inda baya kaɗawa. Yana son ya kira Abban don ya ji ko an same su, amma yana tsoron jin aka san hakan daga gare shi. Wannan ne hana shi kira gaba ɗaya. To fa, ga munafukan sun fara bayyana. Dan ta tabbata dai Taslim tana cikin waɗanda suka haɗa wannan tugo. To momi fa? A gaskiya an dai cutar da Ummita, sai dai Allah ya saka mata. Sannan ta tabbata dai Humaira tana da aljanu. To koya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.